Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke nan ku fata na kaidi. Yan uwa, waɗansu abubuwa kala uku na kawo mana ga duka wanda ke amfani da waya, ya kamata a ce ya san da wannan hanya. Na farko shine dukkan wani lokacin da wayarka take security, da an turo ma da sako, za ga wannan saƙon duk wani hoto da aka turo ma, sannan ko da ce wayarka ba ta hannunka, za a iya karanta wannan saƙon ko da ce wayar tana security. Abu na biyu shine bayan an turo ma da saƙon, ka iya ba da dama akan cewa Siri ya karanta ma wannan saƙonin da aka rubuto ma ko kuma aka turo ma a WhatsApp ne kuma normal message, zaka iya canja kuma zaka iya kunna Siri ya karanta. Bayan nan, misali da akwai kana buƙatar Siri din ya respond ko kuma ya mayar da amsa a wannan saƙon da aka turo ma, zaka iya faɗa masa ba tare da ka ce "Hi Siri". Sannan akwai hanyar da zaka iya kashewa. Wani lokaci idan ka haɗa wayarka zuwa TV ko kuma zuwa wani screen haka, da zarar an turo ma da wannan notification din, za a iya ganin sa a wancan screen din da ka haɗa. Kuma wani lokacin za ga ana kallo na ya kunna irin yan uwanka ko kuma family ɗinka wanda yake a cikin wayarka, saboda akwai wanda suke casting ɗin mirror su kuma casting ɗin screen ɗin wayar su zuwa TV kuma zuwa wani screen da ake kallo kake nuna a lokacin da kuke da mutane da yawa. Waɗannan hanyoyi guda uku zan nuna muku hanyar su yanda ka iya kare kanka ga dukkan waɗansu matsalolin da kake fuskanta da waɗannan hanyoyin duka da kuma hanyar da ka kashe. Sannan na manta ban faɗa muku ba, wayar iPhone ne. Masu amfani da wayar Android su ma insha Allah zan nuna musu hanyar daga baya. Na abubuwan da na lissafa duka masu amfani da wayar iPhone su ne za su iya sannan su yi amfani da wannan hanyoyin. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko da abin da aka yi shi ka nemo setting ɗin kan wayarka. Bayan ka nemo setting ɗin kan wayarka, a nan za ga an rubuta notification, to sai ka taɓa notification ɗin. Bayan ka taɓa notification ɗin, kamar yadda na faɗa muku, abubuwa guda uku ne. Na farko shine za ka iya setawa ko kuma kashe dukkanin wani sako da aka turo ma a lokacin da wayarka take a cikin security, babu wanda ya sa ya ga wannan saƙon har sai kai idan ka buɗe wayar nan daga security sannan za ka kashe. To hanyar da aka bi shine za ga show previews ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ka gan shi a always, wani lokacin za ka gan shi a when unlock ɗin nan, wani lokacin za ka gan shi a never. Abin da aka yi inda aka saita shi ne ka taɓa na tsakiyar nan, when unlock ɗin nan, ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa kana ka kashe, idan an turo ma da sako, idan wayarka tana security, babu wanda zai ga wannan saƙon da aka turo ma, dukkan chatting ɗinka da kake a WhatsApp kuma an turo ma normal sako kuma wani notification haka. Hanya ta biyu shine idan kana so ka saita hanyar da dukkan wani sako da aka turo ma Siri zai iya karanta wannan saƙon. Abin da aka shine za ga announce notification ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, idan kana so wannan wayar taka ta rinka karanta ma dukkan wani saƙonni da aka turo ma idan wayarka tana security, abin da aka sai kunna gurin naka. Kana kunna, za ga ya nuno ma nan, za ga enable Siri ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga shi a nan akan cewa Bayan
Hi, I'm Siri.
You can change it later in settings.
ka taɓa haka, za ga ya nuno ma voice 1 da voice 2. To voice 1 shine muryar mace, voice 2 ɗin kuma muryar namiji. Anan za ka zaɓi wani murya kake so wannan Siri ɗin yayi ma da ita, sai ka zaɓi voice 1 ko voice 2 kamar yadda kuke gani haka. Bayan nan, bayan ka zaɓi voice da kake so ya ma, sai ka taɓa done ɗin haka. Bayan ka taɓa done, shikenan, ka riga ka saita hanyoyin da za a iya karanta ma dukkan wani notification da aka turo ma, wayarka ta iya karanta ma shi ko da ce wayarka tana kulle nan ba tare ka buɗe wannan saƙon ka karanta ba. Nan ga dukkan wani application wanda baka so idan ya turo notification wannan Siri ɗin ya karanta, nan zaka iya shiga ka kashe dukkan wani application da baka so ya karanta ma. Idan kana so ya karanta ma saƙon kuma kana da earpiece a kunnenka ko a jikin waya, za ga headphone nan, bayan sai kunna shi haka. Bayan ka kunna shi kenan, wannan abun bayan ka kunna shi ne zai rinka karanta ma. To wanda yake buƙata shine zai kunna, wanda baya buƙata kawai sai ya kashe haka. Ka kashe shi kenan ba tare da ya karanta ma ba ko da a ce an turo ma da sako. Ko in ce ta ƙarshe, hanyar da zaka iya kashe dukkan wata kafa da idan an turo ma da notification, ko da ce ka yi casting ɗin gidan ɗin wayarka zuwa TV kuma wani screen idan ana kallo kuma kana nuna family ka ko kuma idan kana mutane da yawa. Da akwai hanyar da ka iya haɗa wayarka da zuwa TV kuma wayarka zuwa kwamfuta kuma wayarka zuwa wani screen haka kana so ka kunna kallo. Abin da aka yi ne ga screen sharing ɗin nan, bayan sai ka taɓa. In ka taɓa, idan kana so misali a lokacin da kai wannan connecting ɗin, idan aka turo ma da sako za ana ganin shi a jikin wannan TV, kowa ya gani shi na kunna kamar yadda kuke gani. Idan baka so sai ka bar shi a kashe, dama mafi yawanci da a kashe yake. To in kana so shi na kunna. Waɗannan hanyoyi ne su baka dama ka kare kanka ɓangaren notification, saboda wani lokacin za ga an turo ma da sako, wani lokacin za ga mutane da yawa suna iya karanta ma wannan saƙon ko da cewa kana tana security, da kuma waɗansu hanyoyin da na lissafa muku. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.